يا عيني اللي عافت النوم لا باس، ما ظن في دنيا الغرابيل راحة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله، أما بعد. Yawa musulmi, bayani da za mu ji a taƙaice yanzu shine bayani na zargi da tsoratarwa da magabata suka yi game da ɗariƙu na sufaye. Sufanci tafarki ne wanda ya saba ma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saba ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan duk mai bin wata ɗariƙa wadda ke da wani sunan wani mutum a kanta, kenan ya dace silar shi da manzon Allah, ya sadu ga wannan mutumin. Wanda ke Tijaniya yana bin Tijani, Qadiriyya yana bin wa Abdul Qadiri, Naqshbandiyya haka, Rukainiya, duka ɗariƙoƙi daban-daban wa'anda sun saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun ya kai su ga abuka ma bidiyoyi da wani nau'i na shirkance shirkance, har ma ga hauka. Allah ya tsare mu. Daga cikin magabata an ruwaito bayanai da dama na zargin 'yan ɗariƙo da sufanci. Daga ciki al'imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Abu Abdullah Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala al-Asbahi al-Madani, wanda Imam Malik ya rasu tun shekara ta 179. Ya zo a cikin littafin Tadribul Madarik na Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala, yake cewa qala Tinnisi, Tinnisi daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik, yake cewa at-Tinnisi yana cewa kunna inda Malikin rahimahullah wa ashabuhu hawlahu, faqala rajulun min ahli Nasibin: عندنا قوم يقال لهم الصوفية، يقال لهم الصوفية، يأكلون كثيرا ثم يأخذون في القصائد ثم يقومون فيرقصون. فقال مالك رحمه الله: أصبيان هم؟ قال: لا. قال: أمجانين هم؟ قال: لا، هم قوم مشايخ وغير ذلك عقلاء. قال مالك: ما سمعت أحدا من أهل الإسلام يفعل هذا. Wannan bayanin wanda ke cikin littafin Tadribul Madarik na Alqadi Iyad, yake cewa At-Tinnisi ɗalibin Imam Malik yana cewa mun kasance a wurin Malik, Imam Malik rahimahullah, zaune, ɗaliban shi, ashabu, ɗaliban shi kenan, kamar yadda ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam ɗaliban shi, ɗaliban Imam Malik suna zaune a wurin. Sai wani mutum daga cikin mutanen Nasibin, gari ne da ke yankin Iraki. Mutumin nan sai ce ma Imam Malik, a wajenmu da kwai wasu mutane wayanda ana ce musu sufiya. Mu mun san yan ɗari ko ana ce musu sufiya, suna ci da yawa. Idan sun ci da yawa, sa'annan sai su fara waƙe-waƙe da bege da ƙasidodi, ƙasa'id, ha, sa'annan sai su tashi suna rawa, ana jijjiga, ana zagaya rawa dai wannan da muka san suna yi. Sai Imam Malik ya ce, yake cewa yare ne? Mutum da ce a'a. Imam Malik ya ce mahaukata ne? Wanda mutum ya ce a'a. Sai mutumin ke cewa ai daga cikinsu da kwai da tizawa, da kwai tsohi, tsohi fa suna rawa wanda sun mallaki hankalinsu. Sai al'imam Malik yake cewa ban taɓa ji ba daga cikin mutane na musulunci da suka gabata suna irin wannan aikin, wannan aikin na sufanci wanda akwai hauka a ciki, da kwai wasa da rawa. Da Imam Malik ya ce ban taɓa ji daga cikin magabata ba suna yin irin wannan. Dan waƙa diba gani. Dan wa dibi nan ka gani, ka diba. Abdurrahman ibn Mahdi, wanda shine Abu Sa'id Al-Anbari al-Imam Sayyidul Huffaz, kamar inda Az-Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lam an-Nubala, kuma ya rasu tun shekara ta 197. Ya rasu shekara ta 197. Ibn al-Jawzi rahimahullah ya ruwaito: قال الخلال: أخبرني أبو بكر أحمد ابن محمد ابن عبد الله ابن صدقة قال حدثنا إسحاق ابن داود ابن صبيح قال: قلت لعبد الرحمن ابن مهدي: يا أبا سعيد، إن ببلدنا قوما من هؤلاء الصوفية. فقال: لا تقرب هؤلاء، لا تقرب هؤلاء، فإنا قد رأينا من هؤلاء قوما أخرجهم الأمر إلى جنون، أخرجهم الأمر إلى جنون، وبعضهم أخرجهم إلى الزندقة، وبعضهم أخرجهم إلى الزندقة. عبد الرحمن ابن مهدي da ɗalibin shi ya tambaye shi cewa a garinmu da kwai wasu mutane daga cikin sufai, min haula sufiya, 'yan ɗariƙu. Sai Abdurrahman ibn Mahdi ke ce mishi: kakka kusance wa'annan, kakka kusance su. Sai ke cewa dan mun ga wasu daga cikin irin wa'annan mutanen lamarin nasu ya kai su har ga hauka. Diba. Ya kai su har ga hauka, wasu kuma ya kai su ga zandaka, kafirci, bautar wanda ba Allah ba. Diba wannan bayanin kamar yadda Ibn Jauzi rahimahullah ya ruwaito shi a cikin littafin shi Talbis Iblis, shahi na 241. Ash-Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Qurashi ash-Shafi'i al-Muttalibi, wanda ya rasu shekara ta 204 daidai, shekara ta 204. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa: ma lazima ahadun sufiyata 40 yawman fa'ada aqluhu ilayhi abada. Al-Imam Shafi'i yake cewa ba mutumin da zai lazimci 'yan ɗariƙa ya zauna tare da su, yace ba mutumin da zai lazimta sufiya kwana 40 hankalin shi ya dawo yanda shi. Haka al-Imam Shafi'i ya faɗa, kamar yadda Ibn Jauzi ya rawaito a cikin littafin shi Talbis Iblis, shahi 427. Babban malami al'allama al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, Ibn al-Arabi a kula da kai Ibn Arabi ba tare da al ba, shi ma wannan wani sufin ne, wani su ɗan ɗariƙa ne babba. To wannan Ibn al-Arabi wanda sunan shi alkunan shi Abubakar Muhammad ibn Abdullah al-Andalusi al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 543, 543. Alqadi Ibn al-Arabi yake cewa: fa amma tariqatu sufiyya an yakuna ash-shaykh minhum yawman wa laylatan wa shahran mufakkiran la yaftur, fa tariqatun ba'idatun 'an as-sawab ghayru la'iqatin bil bashar wala mustamirratun 'an as-sunan. A cikin littafin shi Ahkamul Qur'an, ma'anar maganar yake cewa a taƙaice ɗariƙar sufiya, ɗariƙa ta sufiya ta nisanci sunna, ba sa tare da sunna, ba sa tare da daidai, kuma ya saba ma aikinsu, ya saba ma hankali.
ليبكي رسول الله من كان باكيا، فلا تنس قبرا بالمدينة ذاويا.